A gurguje, in ba a manta ba, ina jin ko mako 2 ko 3 ko 4 ko sama da haka, a dai wannan majalisar ko a wannan makarantar na yi bayani akan wani yaro da yake karantarwa, ko ana ce masa wayan gushek, wai daga baya ne ma nake sanin cewa ɗan Zariya ne, wanda abin da ake cewa shekarunsa shine 13. Shekara 13 abin da yake nuna bai balaga ba, saboda a ka'idar musulunci balaga da ɗayan huɗu ne, da daga ciki cika shekara nawa? 15. Duk wanda ya kai shekara 15 ya balaga. Abdullahi dan Umar ya ce ranar da za a je yaƙin Uhudu, yaƙin Ahzab kai ko, an fito da mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaɓar sojojin da za a tafi da su yaƙi. Yace a wannan shekarar, shekara ta 14, sai Annabi bai yadda in je ba, sai ce in koma gida, na yi yaro. Amma da shekara ta kewayo, lokacin na cika 15, za a je wani yaƙin, sai Annabi ya ce in shiga mu tafi. Ma'ana yanzu na kai shekara 15, na yi me? Na balaga. A yaren girma in ka ce mutum yaro, to yare biyu ne yake aiki a nan. A yaren musulunci in ka ce wane yaro ne, kana nufin bai mai ba, bai balaga ba. Duk inda musulunci ya ce maka yaro, to yana nufin wanda bai balaga ba. A hadisai da yawa Annabi ya yi magana akan wanda babu alƙalami a kansu, sai ya ce wa anis sabi hatta ya hatalima, da yaro har sai ya balaga. Ashe yaro kenan shine wanda bai balaga ba. Wanda ko ya balaga ya fara mafarki shine wa? Shi babba ne. Da shi da ɗan shekara miliyan a wajen shari'a duk ɗaya suke. An yadda wancan ya girme shi, amma dai shi ma yanzu ya cika cikakken mutumin da alƙalamin lada da alhaki zai hau kansa. Na fatan fahimci wannan. To lokacin da nake wannan maganar a nan, ni da yaren shari'a nake magana dan makaranta ce. To amma kuma akwai yare na gari. A yaren gari idan ka ce wa mutum yaro, ba kana nufin wanda bai balaga ba, kana nufin me? Wanda ka girma. Duk wanda ka girme shi, ko shekararsa miliyan 1, kai kana da miliyan 1 da 1, sunansa me a wajenka? Yaro. To illa irin wannan yaren kuma a karo na biyu shi ne magana da shi a lokacin da nake magana akan Atib ɗan gidan Malam Abdallah Usman Umar Gadon Kaya. Atib yaro ne domin ni na girme shi, amma Atib shekararsa 28, shi kuma wancan shekararsa 13. To sai na zo a wani karatu ko a nan ko a wani waje na ce yana daga cikin abubuwan da suke ta zagayawa a wannan satin, yaro Atib ɗan gidan Malam Abdallah yana huɗubar Juma'a. Wannan abin yayi trending a social media. To da yawa na ga maganganu da yawa na ƙwaran su cewa ai in haka ne hasada ce, ya wancan na ce da shi yaro ba zai yi karatu ba, wannan kuma na ce yaro ai zai yi karatu. To wannan shine abin da ya kamata ku gane. Yaro ina nufin wancan wanda bai balaga ba, bai kamata ya ba, saboda in kaifin ƙwaƙwalwa ce da hankali bai kai annabawa ba, bai kai sahabbai ba. Annabawa sun fi kowa kaifin ƙwaƙwalwa da hankali da tunani, amma Allah baya ba su izinin su fara karantarwa da wa'azi sai sun girma sun kai shekara 40. Sahabban annabawa ba sa fara karantarwa sai sun balaga. Alhassan dan Aliyu dan Abi Talib, annabi ya rasu ya bashi yana shekara 8 ne, amma bai karantar da hadisan da ya ji daga bakin kakansa ba sai da ya balaga. Shi yasa a hadisinsa ya ce hafiztu min rasulillah, da ama yuribuka ila ma la yuribuka. Malamai suka ce wannan ya nuna ya halatta yaro yayi karatu yana ƙarami, amma karantarwa fa sai ya girma ya balaga. Saboda shi ilmantarwa, karantarwa amana ce, ita kuma amana ba a karɓar ta sai daga hannun adali. Shi kuma adali yana daga cikin sharuɗansa a musulunci sai ya zama baligi. Ƙaramin mutum baya cikin adalai. Yanzu ba za a yi faɗa da yaro a wajen ka ɗauke shi ka kai kotu ka ce maka shaida ba, ba a yi. To ballantana shahada ta karantarwa. Shi yaron nan da yake karantar da kai kayi abu, shi fa asali ma abun bai hau kansa ba. Kuma in ka yadda cewa ya isa ya karantar, ka kai masa ɗaurin auren yarka, ka kai masa sallar gawar babarka, ko ba haka ba? Ko da wa'ancan zai iya yiwa yayi, amma dai me yasa ka ƙi kai masa? Ka kai masa saboda kana ganin sa yaro ne. Ina fata an gane. To amma duk da haka wannan maganganun da na faɗa, bari mu koma cikin littafi. Akwai littafin Fathul Mughis, sharhi Alfiyatul Iraqi lil Hadith. Sharhi ne na Alfiyatul Iraqi ta Imam al-Iraqi, bai waƙa mai baiti 1000 dan maganar abin da ya shafi hadisi da ladabin malaman da za su karantar da hadisi da ladabin ɗalibai. A juz'i na 2 shafi na 6 an yi babi mai suna ma'arifatu man tuqbalu riwayatuhu wa man turaddu, sanin wanda ake karɓar ruwayarsa da wanda ba a karɓa. Sai aka sa shuruɗul adala, sharaɗin adalci.
To a cikin maganganun da Imam al-Iraqi ya kawo kuma mai Fathul Mughis ya masa sharhi, shine zan karanto mana dan ku ji wannan maganar da na faɗa. Sai ce wa qala ar-Rafi'i, al-Imam ar-Rafi'i ya faɗa fi mawdi'in akhar, a wani waje, an gane ko? Yace wa fi sabiyyi ba'da tamyizi wa jahani. Idan yaro ya zama mumayyizi, mumayyizi shine wanda yake iya gane hagu da dama, haka malamanmu na gida suke fassara mana. Waɗansu su ce mumayyizi shine wanda ya ɗara shekara 10, ya kai 11 ko 12 ko 13, amma dai bai kai 15 ba, ma'ana bai balaga ba amma ya kusa. Suka ce to game da shi wajen ya karantar akwai maganganu guda biyu, kama fi riwayati akhbarir rasuli, kamar yadda ya zo a ruwayoyin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waqtasarahu an-Nawawi bis-sabiyyi al-mumayyiz. Imam an-Nawawi ya ce duk sahabban da suka rawaito hadisai daga annabi za ku ga yara ne mumayyazai, ma'ana cikin yara za ku ga mumayyazai ne, ba wai ƙanana masu wasan ƙasa ba. Yaron da ya kusa ya balaga amma bai balaga ba, yanzu ya san rufe tsaraici, ya fara jin kunya, ya san hagu da dama. To irin waɗannan aka samu cikin yaran sahabbai masu ruwaito hadisai, amma ba masu karantarwa ba, ruwaitowa ba karantarwa ba. Irin su Hassan, irin su Abdullahi dan Abbas da annabi ya ce ya gulam, lokacin yana dan shekara 12 fa annabi ya karantar da shi wannan hadisin. Sayyidina Umar da ya kawo Abdullahi dan Abbas majalisarsa, duk da ana cewa yaro, a lokacin fa ya wuce shekara 15, akalla yana shekara 18 ne zuwa abin da ya sama, aka fara sa shi ya zama dan majalisa. To amma da yake akwai 'yan shekara 60 za su ce da shi yaro. To da haka sai Imam Rafi'i ya ci gaba da cewa wala tanaquda, babu cin karo a maganganun malamai dangane da abin da suka faɗa na lokacin da yaro ya kai ya iya fara karantarwa. Yace fa man qayyada bil murahiqi uniyat tamyiza ko al mumayyiza, duk wanda ya ce yaro murahiki shine wanda zai iya karantarwa, to murahiki din shine dai wanda ake nufi da mumayyizi, murahiki wanda yake gab da ya balaga, shekara 13 ko 14 ko ƙasa da haka, amma dai bai kai 15 ba. Sai ya ce a ƙarshe Imamu Rafi ya ce wasahihu adamu qabuli ghairil baligh, amma zance mafi inganci ba a karɓar ilimi a wajen wanda bai balaga ba, ba a karɓar ilimi a wajen wanda bai balaga ba, har a kafa masa kujera har ya zauna yana karantarwa. Gaggawan me ake yi? Kwana nawa ne? Yace wa huwa allazi hakahu an-Nawawi anil aktharina, wannan ita ce maganar da Imam an-Nawawi ya rawaito ta daga mafi yawan malamai, duk abin da suka faɗa kenan. Sai ya ce wa hukiya fi sharhil muhazzabi, ko wa haka fi sharhil muhazzabi, Imam an-Nawawi ya rawaito a cikin sharhil Muhazzab, an gane ko, wanda littafi ne wanda shi Imam an-Nawawi ya rawaita, ya rubuta, taba'an lil mutawalli anil jumhur, taba'an yana mai bibiya ga wani daga cikin malaman mazhabar Shafi'iyya mai suna al-Mutawalli, anil jumhuri, daga jumhurin malamai, suka ce qabuli akhbari sabiyil mumayyizi, karɓar labaran yaro ƙarami wanda bai kai ga balaga ba, fi ma dariquhul mushahada, cikin abin da gani ne na ido, to wannan ba laifi. Amma bi khilafi ma dariquhun naqalu, banda abin da rawaitowa ake yi. Yanzu idan abu ne ya faru a waje, yaron a gabansa aka yi, in ya zo ya ba da labari sai a yadda, amma in dai labari zai bayar to ba a yadda, saboda hidima ta yarintaka da rashin kamala. Yace kal ifta'i, kamar ma ba da fatawa, sai da ya karrara ya fito da abin karrara, kamar ma ba da fatawa ba a karɓa daga wajen yaron da bai balaga ba. Wa riwayatul akhbari, da rawaito hadisai ba a karɓa a wajen yaron da bai balaga ba. Wa nahwihi, da makamancin haka. Wa ilaihi ashara shaykhuna, kuma zuwa ga haka ne malamin mu yayi ishara, ya kawo wani baitin waƙa da sauransu. To na ba ku assignment, ku je ku duba duk kitabu shahada daga littattafan fiqh zuwa littattafan hadisi. A cikin kitabul aqdiya, babun hukunci, za ku zo wajen shahada, shaida, ba da shaida. Duk a wajen shaida sai an faɗi sharaɗi daga ciki adala, adalci. To za ku ga suna cewa banda yaro ƙarami. Imam Malik ya faɗi wannan a Muwatta, Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya faɗi wannan a cikin Ar-Risala. A abin nan gashi nan da yawa malaman musulunci. So da haka wannan shine. To cikin abin da na gani kuma cikin comment lokacin da na ga abin a social media, akwai wani wanda shi ma ya wata bankaura ta ilimi, amma dai ina roƙa masa gafara Allah, ina kyauta zaton kawai magana ce ta zo masa a baki sai ya faɗe ta. Wani har yana kafa hujja da cewa to ai Annabi Isa ma yana yaro shi ma ya ba da ya zama annabi. To kaga wannan ita ma magana ce ta kan titi, ba magana ce ta ilimi ba, ba magana ce wacce wanda ya faɗe ta ya je makaranta ba. Da Annabi Isa ya ce inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu, duk ya faɗi wannan ne yana tsumman goyo, amma yana nufin abin lokacin ya faru ko nan gaba zai faru? Nan gaba zai faru.
To shi ma ga littafi. Wannan littafin sunansa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti. Fassara Qur'ani da Qur'ani. A cikin suratu Maryam ya zo faɗin qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Annabi Isa lokacin da mahaifiyarsa ta ɗauke shi a tsumman goyo ta nuna wa mutanenta shi, yayi musu magana sai ce ni bawan Allah ne, ya bani littafi kuma ya sanya ni annabi. Kaga ya bani kamar an riga an yi abin, ya sanya ni kamar an riga an yi abin. To wannan ga wanda bai je makaranta ba haka zai fahimta, amma malamai da ɗaliban ilimi ba haka suke fassarawa ba. Kamar maganar tashin alkiyama ne, Allah ya ce wa ja'a rabbuka, Ubangijinka ya zo. To an yi ko za a yi? Waji a yawma izin bi jahannama, an zo da wutar jahannama, an yi ko za a yi? To kaga mai yaren ilimi shi yake fahimta wannan. Shi a yaren Qur'ani duk abin da tabbas ne zai faru, Allah baya cewa za a yi, sai dai ce an yi, saboda kawai lokaci ake jira. Kamar mutum ne ya baka, ka bashi bashi, yana da garantin zai biya ka, sai ce ka kwantar da hankalinka, na ma biya ka an gama. Ya biya ka ko zai biya ka? To bari ku ji abin da Imamu Ash-Shanqiti ya ce. Yace fa hadhihi al-af'alu al-madiya al-madhkura fil ayat, waɗannan fi'ilai da suke madi, past tense, wanda an faɗe su a cikin aya kamar ana nuna an yi, bi ma'anar mustaqbal, ana nufin nan gaba za a yi. Yace tanzilan litahaqquqi wuqu'ihi manzilatal wuqu'i, dan a tabbatar maka da abin ba makawa zai faru, kamar ma ya faru ne bil fi'li a aikace. Yace wa nadha'iruha kathiratun fil Qur'an, ire-iren waɗannan maganganu suna da yawa a Qur'ani. Abin da zai faru Allah sai ce an ma riga an yi shi, ana nufin tabbas za a yi shi. Yace wa hadha alladhi dhakarna, wannan abin da muka faɗa, min annal af'al al madiya, kan cewa fi'ilai madi, fi qaulillahi ta'ala atani al kitab, a wajen faɗin Allah da Annabi Isa ya ce atani al kitaba, ya bani littafi, ila zuwa ƙarshe, ya ce bi ma'anal mustaqbal, yana nufin a nan gaba za a bashi. Yo in haka ne ma ai sai ka ce Annabi Yahaya shi tun bai zo duniyar ma ya zama annabi. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المهراب أن الله مبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. يحيى tun mahaifiyarsa bata yi cikin sa ba ma Allah ya ce annabi ne. Ana nufin a lokacin ko nan gaba? Nan gaba. Da haka mutane su daina yin magana ta ilimi akan social media sabu zura. Kuma akila abin da yasa suke haka saboda akwai shehunnan sabu zura, sababbin yankan rake. Wannan shi yake jawowa. Ilimi matuƙar ba za a mai da shi littafi ba, to fa an shiga uku, an shiga uku. Da haka ya kamata a koma makaranta. Dan uwa da kace Annabi Isa ma yana yaro, Annabi Isa bai annabta yana yaro ba. Qur'ani ma ya karyata ka akan haka, domin Allah ya ce da Annabi a suratu Yusuf, wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu taba aiko wani ba kafin ka sai mazaje. To yaro ana ce da shi namiji? Namiji da ma'anar gwarzo wanda ya balaga ya mallaki hankalin kansa. Minal mu'minina rijalun rijalun la tulhihim tijaratun. Wannan rujula din ana nufin kamalul aqli wa kamalul taklifi, wanda ya gama mallakar hankali kuma alƙalamin rubutun lada ko alhaki ya hau kansa. Da haka Imamu Shanqiti ya ce huwa sawabu, wannan maganar ita ce daidai insha Allahu, da yaddar Allah, khilafan liman za'ama annahu nubbi'a wa utiya alkitab fi hali sibahu li zahirin lafzi, sabanin wanda suke wa Qur'ani kallo na kalakato, kallo na fassarar ci da ƙarfi, kawai su ce ai kaza ake nufi. Ba haka ake nufi ba, ba haka ake nufi ba. So da haka wannan shine magana ta ilimi. Wancan yaro ba wani abu da yasa za mu ce kar ya koyar sai abin da malamai suka faɗa, amana ce ta ilimi. Kai kai zagi ko kai kai zagi ruwanka, kai ka jiyo. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Shi kuma Malam Atib abin da yasa muka faɗa min babit tahadduth bi ni'matillahi, muna faɗa ne dan dukkan ƴaƴan shehunnai, na faɗa a lokacin su yi koyi. Yo ai ba Adib ba mai shekara 28, yanzu duk yawancin malaman Ahlus sunna an za su yi magana yara ake ce mana. Allah ya ji kan Malam Jafar, yana shekara 40 da wani abu, amma a gabana ba labari aka bani ba, an kawo kaset ɗinsa gidan wani shehin ɗariƙa, ya ji yadda yake feɗa Ƙur'ani yana li'irabi, wallahi sai ya girgira kai ce yara kenan. Kuma malam ya sha faɗar wannan magana tana ci masa tuwo a ƙwarya. Yanzu shekarun mu 40 da kaza ku rinka ce mana yara. Ma'ana yanzu fa ko annabta ce mun kai a ba mu. Yanzu shekara ta 44, gab da ta biyar nake cikin shiga, amma ba mu wuce a ce mana yara ba. Malaman mu ma ana ce da su yara. To amma ka gane yarinta da yaren ilimi da yarinta da yaren gari. Lalle mun yadda mu yara ne, in ka haɗa mu da 'yan shekara 60, 70, 80, me muka yi?
To amma ayoyin da muke ja su ma yara ne?